Bari ku ji yadda aƙidar Maitatsine ta yaɗu tare da yin tasiri a zukatan matasan Najeriya. Bayan da watan Disambar shekarar 1980 ya kasance wata mai duhu a tarihin Najeriya, birnin Kano ya rikiɗe zuwa filin daga bayan da mabiya Muhammadu Marwa Maitatsine suka ci gaba da arangama da jami'an tsaro. Dubban mutane ne suka mutu, ciki har da Maitatsine kansa, gidaje da shaguna suka lalace, ɗaruruwan iyalai suka rasa matsugunansu. Bayan wannan rikici ne aka yi zaton cewa matsalar ta zo ƙarshe, sai dai abin ba haka yake ba, domin kuwa tuni mabiya Maitatsine suka bazu zuwa wasu garuruwan na Najeriya. A shekarar 1982, shekaru 2 bayan rikicin jihar Kano, kwatsam sai mabiya Maitatsine suka sake bayyana a garin Bulunkutu wanda ke jihar Maiduguri. A nan suka kafa sansaninsu inda suka ci gaba da yaɗa aƙidarsu a tsakanin matasan yankin. A watan Oktoban shekarar 1982 ne suka yi arangama da jami'an tsaro, inda aka ƙiyasta cewa mutane sama da 400 ne suka mutu a wannan rikicin. Wannan ya sa aka tabbatar da cewa a lokacin aƙidar Maitatsine ta fara samun tushe a arewa maso gabashin Najeriya. A shekarar 1984 rikicin ya sake tashi a Jimeta da ke jihar Yola. Nan ma dai aka yi arangama mai tsanani tsakanin mabiya Maitatsinen da jami'an tsaro na tsawon kwanaki, yayin da rahotanni suka bayyana cewa kimanin mutane 1,000 ne suka mutu, ciki har da mata da ƙananan yara. Garin Yola ya shiga cikin tsaro yayin da hukumomi suka kafa dokar ta-ɓaci domin daƙile rikicin. Shekara guda bayan rikicin Yola, a shekarar 1985, jihar Gombe ta shiga cikin tashin hankali, biyo bayan wasu hare-haren da mabiya Maitatsine suka kai wasu unguwanni. Ko da yake an fatattake su da gaggawa, amma rikicin ya bar asarar rayuka da dukiya. Hakan ne ya ƙara tabbatar da cewa aƙidar Maitatsine ta bazu sosai, ba wai iya jihar Kano kawai ba. A taƙaice dai, rikice-rikicen Maitatsine sun nuna cewa tashin hankali baya ƙarewa saboda mutuwar shugaba, domin matuƙar yana da mabiya masu aƙida, to ba lallai a daƙile su cikin sauƙi ba. Bugu da ƙari, talauci, rashin aikin yi da jahilci sun ƙara taka muhimmiyar rawa wajen samar da mabiya masu tsatstsauran ra'ayi. Hakan dai ya zama darasi mai tsanani ga Najeriya, inda daga baya aka fahimci cewa tsaro baya nufin muƙami kawai, face sai an haɗa da gyara rayuwar al'umma. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.